والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun Zakariya ana darasi kitabul falala salawat guda biyar sallan juma'a. Inna subhanahu tanha faɗi kin mutum ashar ko yin ya kamata. Munkar wato tsarinsa. Kuma ne da sallah haka da shi ne yana a kan aikata to sallah wan Allah sai guda kuma nan da bai da sanadin hadisi kuma bai da za a ce ta inganta, amma kuma na sallah falala da ake samu shi ma hadisi anil Allah duk wanda sallah da abinda santa da shi Allah munkar ta zame baya. Wa Allah ma yakunu ci zuwa da kake su yana wani Ubangiji Da ita ta gyara nafi da ba ‘yan kami yan zinace ta'adda. Na Umar inna fafaz ku kiyaye komi mai ku kula masu duk to dai to baya yi iya yi subhanahu wa ta'ala. Hisba za ta rage kamar su diwa karɓan wa'azi shi na Allah Allah law anna naftasu hal قال فذا الله وانا za Hurairah Allah ya tada Rasul da amin da bayan a cikinsa wato min zai dinga raman da wanka sha shin wani kai da yana bayan sahabba wanka dotti nan ƙasan saboda ƙasashen bara kura AC da shi a jikin na ɗaya ka san da bawa wasu ƙasashen excuse atan sai ka ɗan wanke goge a irin wani ina wanka wurare don tana shi na suna sai watil kham wannan biyar ana yin wanke su zahar in kai la to masal misalin Allah Allah yana bin su da sababi ga wanda ya ne ka shafa wanke ka za ka mutum ma za ka fuskar lolin imani a tare. Rabbi Allah salawat ala kamsa Allah da loli masali na ne amrin bis minhu rana daga wannan ba faɗi ne fa ya fassara shaba timmu da ke ita dottin ke da su kaka ne guda ma'anan wannan wajahu shab Dauda wannan zahiri shi wanka wannan baɗini Allah nuban sababin Muslim. Imam ne ya ce shi mai yawa da su yi saboda haka wanka haka za ka sau biyar raro wannan ta wanke ta hana kawai za ka zunubin wanke maka hana ka kenan. Ita ce shikin ibada wanda in ka gama ba ne anna rajul atan lahu aqim wa zula sayi'at rajulu ali kulli hadisi dan masa an atin baya kaga bambance dan tabahar biya sa sama kaga wannan ya mafita sai je ga me bai san ka tuba kowa za ka ko ta faɗan laifi Sai ta ce ne ta yaudari ne kuma sai kama ne ya sa duk wanda tana neman huta da dama ba sai a kata ma kata da ni bayan barata wanda sai shiru yana tare da hancinsa kuskure shi kuma sai dai fa an da aya ta tsara innal a'at za ta ka akan lokaci RFI guda farkon yini asuba sallan ƙarshen yini ne a magariba farkon ta duhun dare rana ta kai wannan sai aka nati yuzhi suna ta ayyuka bawan ayyuka ina shafe a shafe laifi kuma nan laifi ba za su biyar aka ce masa tashi raka biyu kyau faqalar rajul kaɗai ne da kowa umma su kaɗin in nan kuma laifin ranka in kai maka tuba za a izgilanci ne. Wannan shine su ganewa sabon Allah istighfar suna zai ci istighfar cewa za ta shan giya istighfari kake wai kana wanke shi. To wannan ba Allah wannan kuma kamar laifi ne shi da izini ka taka kuma ke gafarta maka zaka ce da ka isa wannan bai san in ka ka saba so sun dogara suna ga duk sabon suna ga in dai kan ma na ba in ka je kai ta ma Wai kuna cin biya muku. Haka ne. Sai ka cuci mu karɓi bashi wannan. Ma mutum ayyukan za a bashi ba. Eh, ka biya maka. Ga wannan wahayi shi wanda ya sai subhanahu wa sai ya ba dahu illa bi ceto ya ce manirta ba sai za a ce Allahu liman kuma ya wallahi kuma za su ce na saboda haka hantansa abubuwan da ba ma'asumi abubuwan nabi bubbukan ba ka sa kisa ba ka za ƙanana ƙanana da kyawun ayyuka sai karkan da manyan ba irin sawa Rasulullahi khamsu lima bainahu. Wannan hadisi ne ruwaito shi. Salawatul khams al wal ila juma'a tsakanin su kafara su ba da kai tun da kai tsakanin magariba da ishin da kai, amma da ba irin manyan laifuka to ba za a da manyan da kai ba. Akwai riwaya ta wa Ramadan bainahunna idza chuniba juma'a zuwa laifin da aka yi ne Ramadan duk daga wani laifi nan ga wanda ya nisa manyan ke su kabira shine wanda haddi haddun fa'udu wa fi Ahmad da ba'iduhu imanin abu yana da ta za a yi ne wannan sai 80 kisa ko je da maka ka ara kisa na laifuffuka Duk da kake ma saboda ka ne wa mutum imani ko ga an falala na loli suke ba ya dace da ni boka ba sayyi'at mun na ku za mu kuka sannan za mu shiga asa hana matuƙa kare maka da kake da ke yi sai ka dan na gaba wa Allahu aqulu salatin shu'aha lima qabla dhunubi ma kullahu. Muslim shi an radiyallahu qala wasallam Allahu alaihi min musulmi Allah ta halatin wudu ta ta'al ko magariba ya kyau wa ya kyauta shu'in sallah ka hal da kai a Ubangiji tawazu mutum ya kiyaye ruku illa kanat a ce sallan ta kanka abin da ya ɗauka tuta karba amma kai ka kama ka da wazalika zamani akwai kai ta laifuffukan sai samu ƙa'idoji guda biyu ko sharuɗai guda biyu. Na farko shine khushu, mai da wannan hadisi ta khushu khushu'i to ala fi salati azab rahmar Allah khushu'i a sallah lokacin Allah ka komai ba kana gaban Ubangiji da shi. To wannan kaga sai an alfashi yuka kuma ta sannan na biyu laifuffuka fi kare shi sai abu farko a tauba salih, tuba sai maka zinan da kai baya ko shan ne abu. Tuba na ga ita guda uku wannan laifin ba wannan wa ce kake wa, saboda haka kana kuma daman ka tu ka bar ka astaghfirullah Ba da na biyu kuma kai wannan laifi, ka ji a tuba, yin wani tuba, yin wani laifi man wanda ya ba zai sake saboda wannan yana yawo da sai kai na akwai ikhlas ka sake yin wannan ba har abada karɓi tuban ka cika wannan sharuɗin karɓa daga ka sake yi sharuɗin baka cika sharuɗin ba kai tunani. Na biyu sai gafar anana sama ni la gafartu wa yaghfiru ko da su gafarta maka. Adama rabil ardi la tushriku biha maghfira. Ka zo wa Allah ko kusa ga kuma duna zalika sha, amma ga dama mai, amma in daman ya yafe samu wannan ake Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Abu ya ce sanya ya sallan asuba da ni rana ba su aikata wani abu. Wayannan salloli sai su aka ba su da mutum ba ya son ya daga bacci, wani sai ƙarfe 9 yake sallan asuba, kaga ta kubuce masa. Kamar ka himmantu ka kai ta a lokacin ta je masallaci. Sai biyu asar lokacin man kuɗi kuɗi tashin aiki gawa ya da su to da su aljanna. Ardani abin da ake sallan la'asar. Hadisi na gaba ni na kama ru'nu qala alaihi wa sallam yaqul yalija salla qabla biha rawahu Muslim. Rasulullahi sallallahu alaihi yaqulu nara wuta ba dun wani mutum da ya to ita ce sallah ha wal asara na wanda kuma yake kyauta da sallar la'asar zai kiyaye da mutum yake to sai aka yali jannara ga wuta ba wali Me shine shi nahari wa cikin yini wali da gwangwasawa la'asar yana wutar jahannama. Wa an Jundubi Allahu anhu Allahu alaihi zimmati Allah yabna la yadu zimmati bin Sufyan. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى wanda ya sallahi zimmati a cikin amunin yana cikin Allah da tsaron Allah amana ya masa wanda ya sa dokar wani ya taba mutumin kirki na Adam dan Adam mana ka tsaya ɗaluban da Allah wani abu mai alkawarinsa ko lamunin sa kar ka asuba kar ka cutar da shi, ka zalunci ko ka buge ko shi, kada ka cutar da shi wani abu don kai haka uba kama ka Allah ta'ala bai kuma duk wanda kashe shi yana to ya Umar yana ba tal majusi ya kashe shi, ya soke shi. Kaga shi ne Sheikh Jafar Mahmud yana sallan asuba wani ta'adda ya zo ya kashe. Kaga yana cikin da lamu na Allah da alƙawari na Allah aka zo aka kashe. To amma shi ne a gare shi wanda ya kashe shi shi ka fi baiti ilahi musalli tatlu min al-biru arija kai sabran jamil kuma bi shahada mazakal mafkhar. Ni Dr. Sani sun kashe a cikin wato amma ya kai ja kana alqur'ani da suratul ma'arij ce mana ku yi haƙuri mai kyau don a cikin abir jamila kai haƙuri haƙuri mai kyau, wato kamar yana bawa masoyansa haƙuri ne sai karanta wannan sura kafin a kashe shi. Sai ce to wanda ya kashe shi bai zai kubucewa Allah ba. Shi kuma Allah ne karrama Malam Jafar da shahada, madalla da wannan mutum mai daraja ko madalla da wannan abun alfahari na cewa yana cikin sallah aka kashe shi kamar yadda aka kashe Sayyidina Umar, kuma yana cikin lamunin Allah ita ce. To kada ka zai cutar da dan kaki kuma Allah zai kama ka ba zai ƙyale ka ba. Radiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wa sallam ta'aqabuna layli wa mala'ikatu wa yashtari al-'asr alladhina batu fi fayas'aluhum Allah كيف تركتم عبادي تركناهم وهم يصلون. متفق بخاري ومسلم. هريرة رضي الله عليه وسلم manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tun bil layli na mala'ikatun bin nahar, wato wasu mala'ikun su tsare ku da su ko su tsare ku da daddare, duba wani irin ayyuka wa subhi wa salatil asr to a sallan asu, wato lokacin suke can Waɗanda za su karɓi to za su ba sai a yi sallan asuba. To sai wanda suka su la'asar masu aikin da zo kafin sallar la'asar da su su yi aikin su na dare, wanda kuma sai su tafi sama. Aridul ladina batu fa yas'aluhum, sai Allah ya tambaye sai su haura sama wajen Ubangiji sama kenan. Sai Allah ya tambaye su alhalin ya fi su sani. Wannan jumla ta itirabiya ba wai don bai sani ba, kai ne in baka na aka yi abu ka sani ba. To Allah ta'ala yana sane da duk abin da suka yi kuma yana ganin su, sai tambaya. Sai ce kaifa taraktum ibadi, ya kuka bar bayina? Fa yaquluna, sai su ce tarakna wa hum yusallun, na ba su sallah suna sallah, mun zo musu wa hum, mun zo da asuba su sallar la'asar. Tafaqun alai, Bukhari da Muslim. Ma za su ce mun sa suka kwana ma haka su ba da la'asar lokacin aiki, sai ka wannan lokacin musu wannan a za a je a ba da kai ba a same ba, barka kana sallah. Bayan Allah na gari an same suna sallah. Kum mala'ika, ana larabcin ya mala'ikatun bil laili, wanda ya sa shine da aka kawo wawun mala'ikin a zahiri ce ta'aqabu ta'aqabu ba tare da in kar ya zama biyu. Idan mutane kashi mufrad ne, wa wahidil fi'la ma rijalun ja'a tare da jama'a, rijalun ba za ka ce rijalun, sara rijalun ne sun tafi, rajulun ba za ka ce, ba za ka canja shi ba, rajulani ba za ka ce sara rajulani, waja rijalun mazaje sun ji yunwa. To kaga wannan shine kaida, duk in ka Qur'ani haka zaka samu. To sai malamai suka bani, shin wannan larabcin yake ko kuma akwai abun da aka shafe ne? Haka yake, akwai Laraba dan haka ya ta'a fikum, sai su ce ya rijalun, ya mazaje, maimakon ya tin rijal, ya ar-rijalu sai a ce rijalu. Suka ce wai akwai larabawa, sai sa ake cewa akali akalu albaragis ne aka ji cewa albaragis cinye ni albaragis kuɗi ne ti akaluni albaragis yaren lugan sun cinye maimakon aka don an faɗin mala'ikatun bil wancan a bisa lugan. Wasu ka ce a shafe maganar almala'ikatu ya ta'aqabuna mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin, kaga almala'ikata kaga jumla ce fi'iliya ko ita ce khabar, sai ka ce ya ta'aqabuna mudari'un bi thubuti nun liittisalihi bi wawi jama'a, ko kuma li'annahu min al-asma'i min al-af'ali al-khamsa, li'annahu min al-af'ali khamsa, yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna. Waw al-jama'a, waw al-jama'a Al-fi'l wal raf'i khabaru lil mubtada. Al mala'ikatu yata'aqabuna. Ma ka gani ana ba sa koma ba, saboda ai babu wannan. To sai kuma sai ka ce mala'ikatun bil laili, wasu mala'ikun da daddare. Kaga mala'ikatun sabuwar magana ne, mubtada ne. Bil laili jari da majruri shi ma fi mahalli raf'i khabar ne na wannan mubtada. Wa mala'ikatun bin nahari, mala'ikatun mubtada abin nan bin nahari, alba'u hal jari al majrurun bil ba'i, al jar wal majrur fi mahalli raf'i khabar, sai mala'ikatun. To kuma sai a dawo kuma me mala'ikatu zama mubtada, alhalin ba alifun da lamun, ya kamata a ce al mala'ikatu ne, yana zuwa ma'arifa ne, ya ma'arifa nan yana daga ciki shine litanwi'i, wasu mala'ikun da dare da rana. To kaga ya halatta. Fa yawmun tu fa yawmun kitabun nazar dan na kiran a mubtada, lalle shi wani littafin na at-tanwi' kenan. To saboda haka firin jarwa al mala'iku sai aka shafe mala'ikun, ma'ana al mala'iku ta'aqabuna fikum, mala'iku suna bibiyan ku, mala'ikatun bil layli wasu da daddare, mala'ikatun bin nahari wasu kuma da rana. Ana mana falalan sallan har da la'asar, kuma lalle mala'iku suna yin Allah suke yi, sannan a wannan lokacin suke wato ainihin canjin aiki. To me yasa ake tambayar mala'ikun alhanar da muhimmanci azhar da Abdullah al-Bajali kunna inda an-nabi alaihi wa sallam nazara ila al-qamar al-badr faqala innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamara la tudamuna fi ru'yatihi fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla ash-shamsi wa qabla ghurubiha faf'al muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu Allah ya da shi kala ya ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa nazara ila al-qamar, sai duba wata, lailatul badari, yana dan daren 14. Fa kala sai ya ce innakum satarawnakum, don yaji kai gama cika kenan, ya ce za ku ga ranar alkiyama ke kama tarawna hadha wata tudamuna fi ru'yati, cincirin wajen ganin sa ba mai cutar da wani a wajen ganin sa, haka za ku gan shi. A wata riwayan ayana ko iyanan, kirikiri za ku da ranar alkiyama. Cikin wuraren da ake kalla innahum an rabbi kare su ba za su ga Allah ba, kiyama kuma za su ga wannan karatu lillazina wanda suka daɗi shine ganin Ubangiji nadira ila rabbiha na in tarana alkiyama Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Almu'minun wa ila as-sama'i bin to sai tadatun in kuka samu da kada a rinjaye ku a qabla tulu'i shamsi, kafin fitowa asuba, faduwar rana ita faf'alu ku ba lalura ba. Muttafaqun alayhi. Su ila al-qamari laylata ya kalli shine ma'anar lailatul badri, ga ko nusan dai ya gama cika saboda hasken sa ya cika. To lokacin da in dai mumini ne, amma ban da ka wannan ma yana wannan asuba da kuma sallar la'asar. Wa am Allahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man salat al-asr faqad hab, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin daga Allah da shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka salat al-asr, duk wanda ya bar La'asar bai yi ba har lokacin shige, faqad habida amaluhu, aikinsa ya tawaya, aikinsa ya tawaya. Amma zahirinsa shine aikinsa ya lalace, aikinsa ya lalace. Amma kuma wani malami da bidiyon sa ya ta short bidiyo a abin nan, ya ɗaga mutane ba cewa bai sallar la'asar ba, a ɗaya na baya sun duk ayyukan da ya so tawaya. Duk wanda ya bar a wata man taraka hatta taghrib fa ka'annama witira malahu. Wani duk wani sallan la'asar har rana ba, to kamar iyalansa an tauye masa na ƙasa huwa ahlu ya, wato kaman kai asaran wani ɓangare na dukiyanka da wani ɓangare na me, na iyalanka. To kaga yana ƙara fassara mana wannan, ma'ana kai asaran wani ɓangare na aikinka, ba aikinka duka ya rushe ba. A wani hadisi na Buraida da hadisin amma man taraka salatal asr muta'ammidan ahbata Allahu amalahu, duk wanda ya bar sallar la'asar da gangan Allah ya tauye masa aikinsa. Ba wai ayyukansa sun rushe ba. Abin da ke rusa ayyuka shine shirka, shine shirka, fita daga musulunci. To bari ga mai suka ce Ibn al-Arabi mai al Malik kuma shi ya ce bil habadi, al-murad bil habadi huna nuqsanul amal, nuqsanul amal fi dhalika al-waqt. Abin da ake nufi da rushewa, tauyewan aikin, rage aikin a wannan lokacin wanda ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah ta'ala. Ma'anansa la yasulu ala ajri man salla al-asra wa la yurfa'u lahu amalu hina idhin. Yanzu ba mun ce mala'ikun suna tafiya da la'asar ba ne? To lokacin da aka tattara ayyukan nan tun na asuba har zuwa la'asar, kai kuma baka yi la'asar ba, mala'ika ya haura ya tafi sama, to ya tafi ba sallar la'asar ɗinka. To kaga dai a wannan aikin da aka kai na saman sun naka ya tauye domin babu la'asar a ciki. In ka yi ta daga baya sai dai a haɗa ta da sallar magariba kenan. Shine ma'anan hadisi. In ji Ibn al-Arabi. Ibn al-Malik rahimahullah ya ce laysa zalika min ibtali ma sabaqa min amali. Wannan hadisin ba yana nufin bata abun da ya riga na ayyukansa ba. Bayan mutum bai sallar la'asar a lokacin ta ko a jam'in ta ba, ana nufin duk ayyukansa na ba sun rushe, yayi aikin banza shekara 40 da yana ibada, ba haka ake nufi ba. Fa inna zalika fi haqqi man mata murtaddan. Wannan kan a haƙƙin wanda ya mutu yana mai ridda ne, to shi kuma duk ayyukansa sun ɓaci. Saboda faɗin Allah ta'ala, wa man yartadda minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya ridda ya bar musulunci, to wannan kuma ya mutu yana kafiri, to wannan ayyukansu ya rushe gaba ɗaya a duniya da lahira. Saboda haka wanda ya ridda ya bar musulunci shine wanda aikinsa ya rushe tun farkon musuluncinsa har zuwa wannan lokacin, ya lalata aikin. Inda ya mutu yana kafiri zai tashi ranar kiyama bai da wannan aikin kwata-kwata. Ba wanda bai yi sallar la'asar akan lokaci ba, ko wanda bai jam'in la'asar ba, a'a, shi tauyewa ne aikinsa. Abin nan aikin da wannan mala'ikun suka tafi da shi na lokacin la'asar, to shi fa an tafi ba la'asar ɗinsa. Kaga wannan aikin ya rage, wannan la'asar ɗin ne ba a tafi da ita ba kuma a wannan lokacin, kaga aikinsa tauye ne. Sauran mutane kuma har da la'asar ɗinsu aka tafi da shi, har da sallolinsu na la'asar. Shine ma'anansa. Sai ce bal yuhmalu al-hubutu ala nuqsani amalihi, ana ɗaukan al-hubut cewa ya ɓaci nan a bisa tauyayan aikinsa, aikinsa ya tauye ba cikakke ba ne a wannan lokacin. Shine ma'anan hadisi. Ma'ana an ɗauke wannan, an kai aikin sama, shi kuma babu me, babu nasa aiki. To kaga kenan shine mai ma'anan faqad witira ahlahu din kenan. Ya yi asaran iyalansa da dukiyansa, ma'ana faka annama witira ahlahu wa maluhu, wato kaman ya dan rasa wani abu na iyalansa da dukiyansa, yayi asara. To shi ma ya rasa wani abu na ayyukansa, don an haura sama da ayyuka amma ba la'asar ɗinsa saboda bai yi ta ba a wannan lokacin. Sai dai daga baya ta zama carry over, daga baya shikenan sai a haɗa ta da sallar magariba da sauransu in yayi, amma ana nufin cewa aikinsa ya ɓaci gaba ɗaya ba.
Wannan hadisi yana mana falalan sallar la'asar, kuma ita ce as-salatul wusta, sallah madaukakiya wanda Allah ta'ala yake cewa hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli, musamman sallah madaukakiya ita ce sallar la'asar. Saboda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, manzo sama wataran ana abin a yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab, yaƙin taron dangi, sai na Ali bai samu ya sallar la'asar ba har rana ta faɗi. Yazo ya ce ya Rasulullahi ban yi la'asar ba, ya ce ni ma ban yi la'asar din ba. To sai manzo Allah sallama sai ya ce mala Allahu buyutahum wa quburahum naran shagaluna an salati alwusta hatta ghabat ash-shams. Allah ya cika gidajen kafurai da wuta da kaburburansu don sun shagaltar da mu ba mu yi sallah mafificiya ba. Ita ce kuma sallar la'asar. Yace har rana ta faɗi ba mu yi ta ba, kaga sallar la'asar ne. Sannan sai ya ce to ai wala aka yi sallar la'asar, sannan aka kawo magariba. Saboda haka kenan sallar la'asar tana da mahimmanci, sallah ce mai falala, Allah ya ware ta ma musamman alqur'ani. Shi yasa idan baka yi ta ba to ka samu matsala ta bangarori daban-daban. Saboda haka hadisin ko babin yana kwadaitar da kai a bisa kiyaye sallar la'asar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.